Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Tare da ni Rabi'atu Kabir Runka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda duk takun da ta yi sai ta ji gabanta ya buga, wani irin yanayi ta tsinci kanta a ciki. Ta dinga jin kunyar abin da take shirin aikatawa. Tana ji tamkar kowa ya san shirinsu. Wani irin ƙamshi ta shaƙa mai haifar da natsuwa, wanda hakan ne ya tabbatar mata da cewar ta iso gare shi. A hankali ta ɗago kai, idanunsu suka gauraya. Ta yi saurin kawar da kai, tana jin wani irin azababben son shi na yawo a cikin jininta. Hakika son Abbas halitta ce a jikinta. Shi kam gaba ɗaya ya kasa ɗauke kai daga kallonta. Wani irin kyau ya ga ta yi, ta ƙara wani irin ja. Ras Abbas ya ji gabansa ya buga. A cikin gama littafin nan ne na Zuma da Maɗaci wanda Bilkisu H. Muhammad ta wallafa, yanzu kuma shirin zai ɗora. Shirin da ta ji yayi ne ya sa ta ta ɗan ɗago suka haɗa ido. Hakan ne ya sa shi ƙirƙirar fara'ar dole, ta sake ɗauke kai cikin wasa da yatsun hannunta. Ya ɗan yi tattaki ya ƙarasa inda ya yi fakin ɗin motarsa ya buɗe. "Bismillah Amal, shigo ko nan muna akan hanya." "Ina za ka kai ni?" "Babu inda zan kai ki. Ina ganin cikin motar dai zai fi. Zai fi mana sirri ko?" Ya ɗan matsa ta raɓa ta shiga, ya koma ya zauna a ɗayar kujerar. "Amal, kin sauya mana, kin kasa sakin jiki da Abbas ɗinki." Ta murmushin ƙarfin hali. Ya ce, "Amal, za ki zama tawa, na yi alƙawarin haka." "Ya Abbas, hakan zai yi wahala, wallahi ya Anwar ba zai iya rabuwa da ni ba." "Zai iya muddin zaki bani haɗin kai, kina zaune zai sawwaƙe miki. Za mu mallaki junanmu." "Ya Abbas, na kasa mancewa da kai, burina na rayu da kai, ina son zama da kai." "Ke ce fa kika lalata komai. Da a ce lokacin da aka samu wannan saɓanin kin yi haƙuri kin zauna, duk daren daɗewa zan dawo gare ki. Za ki zamo matata. Kin yi garaje amma lokaci bai ƙure ba, akwai sauran lokaci, wallahi ina ji a jikina za mu mallaki junanmu." Wasu zafafan ƙwalla suka silalo kan kuncinta. "Ina son haka, zan yi farin ciki idan hakan ta faru, sai dai hakan zai yi wuya." "No, babu wahala." Ba su rabu ba sai da aka ƙwala kiran sallar la'asar tare da yi wa junansa alƙawarurruka, haɗi da shirya cewar za su dinga yin chatting. Babu wata fargaba ta iso gida domin ta san ba lokacin dawowarsa ba ce. Kai tsaye ta shiga bathroom ta sakarwa kanta shaya haɗi da ɗauro alwala. Bayan ta idar da sallah ta shiga kicin ta shirya musu girki, abin da ta jima ba ta yi ba kenan. Bayan ta gama ta zauna tana ci. Ta daɗe rabon da ta ci abinci haka. Anwar ya daɗe tsaye cike da nishaɗi. Yau Amal ɗinsa ce ta saki jiki tana cin abinci. Hannu baka hannu ƙwarya. Ji ta yi zuciyarta na tashi, gaba ɗaya cikinta ya shiga hautsinawa. Da gudu ta miƙe sai ga ta bakin rariya inda ta dinga kwarara amai. Tamkar za ta fidda 'yan hanjin cikinta. Da gudu ya yada jakar hannunsa ya je ya tallafo ta yana faman yi mata sannu. Da ta gama ya wanke mata jiki haɗi da wanke gurin da ta ɓata. Ya riƙo ta suka koma falo. Ya shiga yi mata tambayoyi, cikin hikima ya samu abin da yake so. Sai da ta gama bashi amsa ta kalle shi. Murmushi ta gani akan fuskarsa. Gabanta ya faɗi, ta dafa ƙirji cikin zara ido, a hankali ya ce, "Amal, ga wannan robai, je kiki yi fitsari. Ina son tabbatar da wani abu." Ta matuƙar ɗaura fuska ta ce, "Ba na ji." Ya ce, "Ai ɗan ƙanƙani zaki." "Na ce da kai ba na ji." Gaba ɗaya ta buɗe murya. Tuni kuka ya ƙwace mata. Kansa ya ɗaure. "Amal, kuka kike yi?" Ya ɗan matsa dab da ita, ya taɓa jikinta, zafi rau. "Wayyo Allah, sannu." Ya shiga fito da kayansa na likitoci zai yi mata gwaje-gwaje. Nan ma firtaki, tilas ya haƙura. Sai dai yanzu burinsa ya ga ta yi fitsari. Ita kam ko da za ta yi sallar magariba ma, ƙin kama ruwa ta saboda tsabar son ya ga ta yi fitsarin. Ko masallaci bai je ba, gida ya yi sallah. Can ɗakinsa ya shige ya zaro wayarsa ya shiga lalaben lambar maminsa. Bugu ɗaya ta ɗaga, a ruɗe yake magana. "Anwar, ka natsu ka yi min magana yadda zan fahimta." "Mami, ina son dan Allah gobe ki yo sammako ki taho." "Sammako kuma? Gaya mana me ke faruwa." "No mami, ki dai zo. Ba za ki gane ba idan na yi miki bayani a waya."
Ta ce, "To Allah dai ya sa lafiya. Kada ki damu, alheri ne, kin ji?" Ya ajiye wayar da sauri ta bar jikin ƙofar ɗakin cikin tsananin ɓacin rai. Za ta nuna masa bashi da wayo. Da daddare ma bai rintsa ba, duk motsin da ta yi idanunsa na kai. Murmushin takaici ta dinga yi, ita kam ko kaɗan dama ba gwanar yin fitsari bacci akai-akai. Don haka lokacin da suna yara ma 'yan makarantarsu na mamakin yadda har su je su dawo ba ta yi fitsari ba. Ƙarfe 7 saura suka ji bugu. Ya saurin zuwa ya buɗe. A bakin gate ɗin ya raɗa mata duk abin da yake buƙata. Ta ja tsaki. "Saboda haka ka tada mana hankali in zo in yi gadin matarka don kada ta yi fitsari baka nan? Anya Anwar lafiyar ka ƙalau kuwa?" Ya dinga shafa ƙeya. "Ki yi haƙuri, Mami." Ta ja tsaki ta shige ciki, tana zaune tar matsau sai faman cika da batsewa take. Ga fitsari ya soma cin ƙarfinta. Tunaninta gaba ɗaya ta yaya za ta iya shammatar su ta yi. Anwar ya shiga ɗaki. Minti 5 ya fito cikin shirin fita ofis. Ya ɗan rusuna a gaban Mami, "Zan tafi ofis." Ta ɗan shafa kansa kamar wani ƙaramin yaro, "A dawo lafiya, Ubangiji ya tsare ya raba ka da sharrin ƙarfi." Ya murmushi ya ɗora hannunsa kan nata. "Mami na, na gode." Ta murmushi haɗi da kaɗa kai, ta wutsiyar ido take kallonsa. Duk da yadda take jin tsanarsu a ranta, hakan bai hana ta su burge ta ba. Ya dawo gabanta ya ɗan zauna a jikin hannun kujerar da take zaune yana dubanta. "Madam, ni zan wuce gurin aiki, ki kula da kanki." Nauyin Mami ya sa ta yi masa a dawo lafiya. Mami har gate ta yi yunƙurin raka shi. Ya saurin dakatar da ita, "No Mami, ki yi zaman ki, na hutar da ki." Ta gane abin da yake nufi, don haka ba ta yi jayayya ba, ta koma ta zauna. "Zan shiga ciki, bacci nake ji," Amal ta faɗi. "To mu je ɗakin, wannan ƙaton gidan naku, ba kya gudu ki bar ni ni kaɗai." Wani takaici ya kama ta, idanunta suka ciko da ƙwalla. Ji take yi idan ta yi ƙwaƙƙwaran motsi fitsarin zubowa zai yi. Ta ce, "Wanka nake so na fara yi." A nan Mami bata iya cewa komai ba, da sauri ta miƙe ta faɗa bathroom. Ta daɗe a tsugune saboda tarawa kanta gajiya da ta. Ji ta gaba ɗaya wani iska mai daɗi na shigarta. Ta watsa ruwa ta fito, ta sauya kayan da ke jikinta, ta shirya tsaf ta fito. Mami na zaune a inda ta batta. A yau Mami ta gaskata jita-jitar da take ji. Ikon Allah, kamar marar gaskiya ta zauna tana yi mata sannu da gida. Kada kai kawai Mami ta yi. Daidai lokacin kiran Anwar ya shigo wayarta. Ta kara a kunne, "Mami na, ya aka yi?" Miƙewa ce ta bar gurin ta koma harabar gidan tana yi masa bayani. "Mami, kin tabbata? Ka ga Anwar, dama kai solobiyo namiji ne, baka isa da gidanka ba ko?" Ta katse shi da faɗin haka. "A'a Mami, ki fahimce ni, ba haka bane ba." "Kaga, ka mun shiru, dan ka sani ba za ka dawo ka same ni a gidanka ba." "Mami, ki yi haƙuri, kada ki yi fushi. Ba na son ɓacin ranta ne kawai. Amal tsoron ciki take yi, ki fahimce ni." "Ba za a taɓa fahimtar ka ba. Abin da na fahimta, Amal ba ta son ka. Ba ta son haɗa zuri'a da kai shine kawai." Zai sake magana ta katse wayar. A harabar gidan ta zauna tana huci, ko son ganin Amal ba ta yi. Cike da tunani barkatai a zuciyarta. Gama wayar su kenan ya kamo hanyar gida. Ganinsa kawai te tsaye a kanta kamar wanda aka jefu. Ta ɗan ɗaga kai ta dube shi ta watsar. Ya kalle ta ya murmushi mai ciwo ya durƙusa a kan gwiwoyinsa. "Mami, ya na ganki a nan? Mami, gaya mani me ke faruwa. Kada ki fushi don Allah." "Ba zan daina fushi da kai ba sai ka zamo namiji a gidanka." Ta miƙe a fusace ya shiga lallashinta, amma fir ta ƙi, ko komawa ciki ba ta yi ba. Yana ji yana gani ta tafiyarta. Ya koma ciki, tana kwance akan doguwar kujera tana ta faman latsa-latsan waya. Kallon gefe kawai ta yi, ta taɓe baki, ta mai da kai ga abin da take yi. Ya shiga ɗaki ya fito riƙe da sirinjin da wani ɗan dogon zare, amma na roba. Gadan-gadan ya nuho kanta.
Sauri ta miƙe zaune tana dubansa, idan nan sun yi jajir. Fuskarsa har ja tai, da gani yana cikin tsananin ɓacin rai. Ya kuma kafe ta da sihirtattun idanunsa. Da sauri ta miƙa masa hannun, ta ga yana ƙoƙarin saka mata sirinji ga lallausar fatarta, idanunta suka ciko da ƙwalla. "Ka yi haƙuri don Allah."
Amal, ba zan iya ba. Ta rantsa ido, gaba ɗaya jikinta ya ɗaurawa. Sai gumi take yi. Ta fahimci ba zai taɓa tausayinta ba. Zan yi fitsari, wallahi zan yi. Ya saki hannun nata yana kallon ta cikin kaɗa kai. Ya miƙa mata 'yar ƙaramar roba, ta miƙe tana sharar ƙwalla, babu yadda ta iya da maitarsa. Ta zo ta miƙa masa, ya karɓa, ya shiga bedroom ɗinsa ya gama 'yan gwaje-gwajensa, inda ya tabbatar da tana da shigar ciki. Sai da ya maimaita gwajin kusan sau huɗu ya fito falo da gudu, ƙoƙarin ɗaukar ta yake yi, ta yi saurin dubansa cikin tashin hankali. Tilas ya fasa abin da ya niyya, maimakon haka durƙushewa ya a gabanta tare da riƙe dukkan hannayenta biyu. Ya rintsa ido. Godiya ta tabbata ga Allah, Amal, yau mun zama ɗaya, yau kin zama ni na zamo ke. Yau zan samu rabo daga tsatson uwa ta gari. Ruhi na, farin ciki na, Amal, na gode, ina matuƙar son ki. Gabanta ya shiga faɗuwa, tuni idanunta suka ciko da ƙwalla, Abbas ne ya faɗo mata. Ta shiga uku. Haka ta dinga nanatawa. Dagar ƙwallonta ya ji a gefen wuyansa, da sauri ya ɗago kai. Amal, kuka kike yi? Ba kya farin ciki? Me yasa? Wannan shine buri na, fata na, me yasa kike baƙin ciki? Ya kafe ta da ido cikin tambayar ta, bata jure wa wannan kallon nasa ba, ta sunkuyar da kai ta ce, Tsoro nake ji, bana so, ba yanzu ba, don Allah ina tsoro. No, kada ki ji tsoro, ba za ki mutu ba, kada ki mana haka, zan yi miki addu'a, kin ji? Taso mu je ki kwanta. Ya ɗago ta har zuwa ɗakinsa, ya zauna ya sa ta a gaba yana son taɓa cikin nata, sai dai babu fuska. Duk motsin da za ta yi akan idonsa gaba ɗaya ya gama gundurarta. Ta yi matuƙar takura, tilas ta kama baccin ƙarya. A hankali ya janyo bargo ya rufe ta cikin sanda ya fita, wai kada ya motsin da zai farkar da ita. Musamman ya nemi a bashi hutu daga gurin aiki, gaba ɗaya ya mance da matsalarsa da babansa. Ya koma wajen Amal, babu inda yake matsawa. Ya koma shi yake mata komai, ko da yake dama yana yi, balle yanzu. Ita kama wannan nacin ya fi komai ɗaga mata hankali. Idan takaicin ya ishe ta sai ta yi ta kuka, idan ya tambaye ta dalili sai ta ce tsoro take ji, don Allah ya raba ta da cikin. Yau ma hakan ta kasance. Tana kwance akan gado ta hau baccin ƙarya kamar yadda ta saba, zuciyarta fal da ƙunci. Idanun nata a rufe, haka bai hana ta gano ƙyallin wutar wayarta ba. Ta buɗe ido baki ɗaya, ta ɗan sato kallonsa, jarida ce a hannunsa yana dubawa. Ta sake mai da kai ga kallon wayar, lambar Abbas ce ta gani. Ta ya za ta yi ta amsa? Har wayar ta katse bata iya ɗagawa ba. Haka ya dinga jero kira sai da ya yi miss call 10, ƙarshe ta fashe da kuka, da sauri ya cilli da jaridar ya nufo kanta. Amal, gaya mani menene ke damanki? Ya Anwar, na ce da kai ina tsoron naƙuda, ba na son in haihu, don Allah ka cire man cikin nan. Amal, ki daina roƙona, wallahi ba zan iya ba, amma tunda naƙudar kike tsoro ba zan bari ki ba, za a yi miki CS a ɗauko ɗin, haka ya miki? Shiru kawai te masa, ta sunkuci wayarta ta koma falo. WhatsApp ta hau inda ta dinga ganin saƙonnin Abbas, cikin sharar ƙwalla take maida masa martani. Tana son sanar da shi cikin da take ɗauke da shi, tana tsoro. Ya ci gaba da yi mata ƙorafin rashin ɗaga wayarsa da bata yi ba. Ta sanar da shi Anwar na kusa da ita ne a lokacin, shine dalili. Ai daga ta kira sunansa gaba ɗaya sai ya sauka daga online. Ta tura saƙo babu alamar zai duba. Tilasta haƙura tare da cin alwashin dole ta yi duk yadda za ta yi Anwar ya rabu da ita, ita kam ta gaji. A kwanakin nan sai ta ari wasu halayyar da ba nata ba. Ta yadda ta koma wa Anwar tamkar ba Amal ɗin da ya sani ba, tsakaninta da shi babu sassauci. Ta tsiri gaba da shi. Idan yana cikin gida, ɗakinta take shigewa ta kulle, ta wuni tana chatting da Abbas. Wata irin shaƙuwa mai tsanani haɗi da wani mahaukacin so ya ƙara shigarta. Al'amarin har tsoro yake bata. Takan zauna ta ta kuka, tana ji ba za ta iya rayuwa babu shi ba. Tana matuƙar son Anwar ya sawwaƙe mata, ta koma ga Abbas. Ta sani abin da suke yi ya saɓa wa addininsu, ta sani, ta take saninta. Tana tsoron ta ci gaba da take sanin nata don muddin Abbas yana numfashi ba za ta daina bibiyarsa ba. Ba ta son ta mutu alhalin Ubangiji yana fushi da ita, ba za ta iya rabuwa da shi ba. Jinsa take yi tamkar numfashinta, ba za ta iya rayuwa idan babu shi ba. Kuka take yi cikin jin kunyar kanta, tana jin ƙirjinta tamkar zai tarwatse. Shin wannan wani irin bala'i ne? Allah ka raba ni da ciwon su, kada ka ɗora wa ‘ya'yanmu ma irin wannan azababben su. Gaba ɗaya Amal ta gama susucewa, komai Anwar yayi baya burge ta. Ta butulce masa, ba ta tuna baya, ta mance wace ce ita. Musamman yanzu da take ɗauke da cikin nan. Tashin hankalin da Anwar ya tsinci kansa a ciki shi ya hana shi fita, har hakan ya haddasa masa zazzaɓi mai zafi.
Bai sanar mata ba, don haka bata san yana yi ba. Ɗakin ta ta koma ta kullo kanta, ta shiga chatting da Abbas. Bayan ta gama rarrashinsa akan fushin da yake yi da ita, ta shiga nanata masa yadda ta damu da shi, yadda take son sa. Shi ma ya ɗimauta ta da soyayyarsa tare da yi mata alƙawarurruka. Bata kula da al'amuran Anwar ba, tana faman chatting har sai da aka yi kiran la'asar. Ta miƙe ta je ta yi sallah, sannan ta dawo ta ɗora inda ta tsaya. Shi kam yana can a kwance yana jin zuciyarsa na yi masa zafi, jikinsa zafi rau. Tunani yake yi me zai yi Amal ta so shi, ya zai yi ta yarda da idan babu ita ba zai iya rayuwa ba. Ji yayi yunwa na neman galabaitar da shi, haka ya tashi yana layi ya nufi kicin. Babu alamar ta girki, da ƙyar ya iya dafa indomi ya zuba mata nata a flas, ya zuba nasa a faranti, ya koma ɗaki ya zauna yana ci. Ba don yana jin daɗinsa ba, sai don kada ya haifar wa kansa illa. Ita ma dai yunwa ce ta koro ta, ta nufi kicin ɗin. Ta tarar da ajiyar da ya yi mata. Ta taɓa baki ta ɗauka ta koma ɗaki suna waya da Abbas tana ci yana faman sa ta dariya. Misalin ƙarfe 10 na dare ta fito falo don ta sa caji, ta jiyo numfashinsa sama-sama, gabanta ya buga da sauri ta leƙa ɗakinsa. Anwar ta gani kwance ya lulluɓe jikinsa tun daga kai har ƙafafu da jibgegen bargo. Da sauri ta matso kusa da shi inda ta dinga jin haƙoransa na haɗuwa da juna. Alamun zazzaɓi mai zafi ya rufe shi, tausayinsa take ji. Yau shine rana ta biyu da ta taɓa tausaya masa. Wani bargon ta ƙara masa, sai dai har yanzu bai daina rawar ɗari ba, tsoro ya kama ta. Yanzu me za ta yi masa? Zama ta yi a gefensa tana tunanin wane taimako za ta yi masa. Sassauta kayan jikinta ta yi, ya rage daga ita sai ƙaramar riga. Ta ci gaba da yi masa sannu kimanin minti 30 suna a haka. Da sannu ya dinga ɗan samun sassauci, tuni ya soma haɗa gumi, a hankali ya dinga faɗin, "Na gode Amal, na gode da kulawarki a gare ni." Wani irin ɓacin rai ya ziyarci zuciyarta, kada fa wannan mutumin ya zaci ta sauka akan bakanta, kada fa ya zaci tana son sa, ta yaya za ta iya goge hakan a ransa? Ta buɗe baki cikin ɗimbin takaici, "Lokacin da ina ƙarama, idan na tsinci kaina cikin wannan yanayin haka kaka take mun, sai na ji zazzaɓin ya yi sauƙi." Ya dinga kaɗa kai, ta ci gaba da soki burutsunta, shi kam tuni ya samu bacci. Washe gari suna zaune a dining, ta lura da yadda yake faman fara'a, ta san hakan na da nasaba da abin da ya faru jiya na kula da shi da ta yi. Ta ɗago kai tana dubansa. Abincinsa kawai yake loda. "Ya Anwar," ta kira sunansa, da sauri ya ɗago kai. Idanunsu suka gauraya, ta yi saurin dukar da kai. "Ke nake sauraro," ya faɗi cikin kafe ta da manyan idanunsa. Ta ɗan numfasa, "Abin da ya faru jiya kada ka riƙe shi a ranka. Ka ɗauke shi tamkar mafarki kai ka farka." Alamun mamaki suka gama bayyana a fuskarsa. Ya murmushi mai ciwo, "Okay, me ya faru ne jiya?" "O ni ai tuni ma na mance. Ban yi tunanin ke ma za ki zauna da abin a ranki ba." Takaici ya sa ta miƙewa haɗi da ɗaukar wayarta, ɗakinta take ƙoƙarin shiga ya bi ta da kallo cikin ƙunar rai. Amal da babu ruwanta da ta'ammali da waya, amma yanzu duk motsinta tare da waya take yi. Ya lura da yadda 'yan kwanakin nan ta riƙe waya da muhimmanci. Ya jinjina kai kawai ya miƙe shi ma bedroom ɗinsa ya shige.